Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da series nan na word processing, inda wannan zai kasance episode na 19, okay? Na'am, so a bidiyon mu na baya mun ga yadda ake wato ainihin sarrafa abubuwa daban-daban wanda suka shafi wato ainihin page border, page color da kuma watermark, okay? So a wannan bidiyon insha Allah za mu shiga tab na gaba wanda ake kira da page layout. Okay, so wannan yana ba mu daman wato ainihin mu sarrafa page ɗinmu. An ce page, ana nufin wannan paper ɗin guda ɗayanta ana kiranta one page ko kuma page one. So in kana da kaman page 10, so za mu kira su da pages, okay? So wannan shi ake kira da page a taƙaice. Na so page layout tab ya kasance yana da groups daban-daban. Na farko shine wato ainihin page setup group, sannan muna da paragraph group da kuma wato ainihin arrange group. Idan kuka sa ido da kyau, za ku ga cewa arrange group ɗin nan mun tattauna game da shi yayin da muke gabatar da bidiyon mu game da page cover da sauran insert tab da muka yi amfani da su, okay? So haka zalika paragraph group mun yi bayani game da shi a home tab ina tunani. Bari mu koma home tab. So muna da paragraph group, okay? So amma wannan paragraph din yana affecting ne a wato ainihin entirety of the page, bi ma'ana page ɗin gaba ɗaya, ba wai iya specific rubutu ba da yake cikin page ɗin, okay? So now abu na farko da muke da shi, shi ake kira da margins, okay? So margin shine wato ainihin wannan ruler ɗin, kamar yadda na muku bayani a bidiyon mu na baya, na ce za mu tattauna game da wato ainihin page margin, wanda yana ba mu dama mu saita farkon rubutunmu da kuma ƙarshen rubutunmu a cikin page. Sannan wannan space ɗin na sama shi ake kira da header da footer, wanda mun yi su a bidiyon mu na baya. So ba tare ɓata lokaci ba, za mu danna akan margin domin mu ga abubuwan da za mu iya yi da shi, okay? So za mu danna akan margin, okay? So kamar yadda kuke gani, muna da last custom setting, muna da normal, muna da narrow, muna da moderate, wide da kuma wato ainihin mirrored, okay? So kowanne a cikin su, idan kuka sa ido sosai a kan wato ainihin icon ɗinsu, za ku ga cewa kamar peji ne, sannan kuma ga yadda layin rubutunka yake farawa. So automatically rubutunka zai kasance a cikin wannan star ɗin ne, wannan tsakiya ɗin, okay? So nan sama muna da ainihin header, sannan nan gefe shi ake kira da left margin, sannan right margin, ku ɗan gafarce ni, sannan muna da footer, sannan nan kuma shi ake kira da left margin. So rubutun mu automatically yana cikin tsakiya ɗin nan ne, kamar yadda kuke gani a cikin wannan page ɗin. Ga header ɗinmu, ga left margin, sannan ga right margin, sannan a can ƙasa kuma muna da wato ainihin, kuɗin gafarce ni, muna da wato ainihin footer, okay, wanda shine nan ƙasa, okay? So wannan shi ake kira da wato ainihin margin. So bari mu gwada zaɓen, maybe by default yanzu yana kan normal ne, so za mu ce narrow. Ku sa ido akan wato ainihin rubutunmu, za mu ce narrow. Kun ga yadda rubutun ya koma yanzu. Yanzu me ya faru? Za ku ga cewa ya ɗan shiga cikin footer, header kaɗan, sannan left margin ɗinmu shi ma ya ɗan ƙara shiga wato ainihin kaɗan, haka right margin ɗinmu ya ɗan shiga kaɗan, sannan kuma wato ainihin footer ɗinmu shi ma ya yi taking effect ɗan kaɗan, okay? So amma effect ɗin an fi ganin shi ne a wato ainihin left margin da kuma right margin da kuma wato ainihin header ɗinmu. Footer ɗinmu, abin da ya sa bai yi effecting sosai ba, saboda mun riga da mun sa page wato ainihin number a wajen, wanda za mu iya cire shi in ba ma buƙatar haka, okay? So wannan shi ake kira da margin, okay? So za mu iya maybe mu zaɓa, let's say, moderate. Wannan zai kasance header ɗin ya ɗan matse, bai matse ba kai, ya bar mana header ɗinmu normal. Left margin ya ɗan shiga kaɗan, right margin ya ɗan shiga kaɗan, haka zalika footer ɗinmu, okay? To bari mu gwada wide. Kun ga yadda wide ya dawo mana da rubutunmu? To ya shiga mana margin ɗin sosai. Kamar yadda kuke gani, in kuka sa ido sosai akan ruler bar ɗin nan da na muku bayani, za ku ga cewa ga farkon layin rubutunmu zai fara daga nan. Ko da mun kai wancan bangon nan kenan, in ka danna na enter, zai zo ya fara daga nan, okay? So wannan shi ake kira da wato ainihin margin. To haka zalika muna da wato ainihin mirrored. To kun ga yadda mirror yake, it's not that big deal, okay? Za mu mai da shi normal. By default yana kan normal ne, okay? So maybe kana son ka cika takarda da rubutu, baka buƙatan wannan space ɗin. Abin da zaka yi shine kawai zaka mai da shi narrow. Wayannan biyun yawanci su aka fi amfani da shi, normal da kuma wato ainihin narrow. Kun ga yadda rubutun mu ya kasance.
Okay, so abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da orientation. Okay, so page orientation yana baka daman ka juya takardanka in landscape mode ko kuma in portrait mode. An ce landscape mode, ana nufin takardan za ta koma ta kwanci. Okay, so yanzu a ta tsaye take takardanmu. Kamar bari na yi zoom out ku gani. Let me use the zoom button. To kun ga takardunmu, muna da two pages ne. Kun ga takardar yadda ta kasance. Bari na zoom in with this. Okay, to wannan ita ce paper ɗinmu, kun ganta a tsaye take. So landscape shine zai juya takardar ta koma ta karkace. Bari na mu yi shi a aikace ku gani. Okay, so za mu danna akan orientation. Muna da portrait wanda shine by default yake kai, sannan muna da landscape. To kun ga yadda landscape ya koma, takardar ta canza ta koma wato ainihin a karkace, ba a wato ainihin a tsaye ba. Okay, so landscape kenan, portrait, landscape. Okay, so za mu koma mu mai da shi portrait. Amfanin wato ainihin page orientation kenan. Abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da page size. To wannan akwai sizes na wato ainihin page daban-daban. Yawanci wannan ana kiranta da A4 paper ne. Akwai A4, akwai A3, akwai A5, akwai letter, suna ɗan da yawa. Okay, so za mu danna akan page size ko kuma size kawai. Za ku ga cewa by default wannan takardar is letter. To tsakanin letter da A4 bambancin kaɗan ne. Ku duba wato ainihin values ɗin. Wannan yana da 21 cm by 29.7 cm, sannan kuma letter yana 21.59 cm by 27.94 cm. Wata tafi wani faɗi, wata kuma tafi wani tsawo da ɗan kaɗan. Okay, so wannan su ake kira da sizes na takardar nan. Okay, so in ya kasance maybe kana so kai printing ɗin wannan rubutun da kai a katuwan takarda ne kamar A3, to za ku ga cewa a jikin icons ɗin wannan yana baku girman takardan. Kun ga wannan normal, legal ita ma ɗan normal ne. Muna da statement wanda bai nuna mana icon ɗinta ba. Muna da executive, kun ga ta ƴar ƙarama. Muna da A3, muna da A4 wadda shine normal, wadda ake amfani da ita a cafe da sauransu, da kuma wadda kuka sani. Muna da A5 wadda bata kai A4 girma ba. A3 duk ta fi su girma, wadda A3 ita ce wadda kuke gani ana wato ainihin designing, maybe kamar masu architecture kenan, masu zanen gida, za ku ga suna amfani da ita ƙwarai da gaske. Okay, so haka zalika muna da B4, B5, 11 by 17, kun gansu. To akwai wato ainihin paper size daban-daban. To yanzu ko da a ce mun zaɓa wata a nan, ba zai mana effect ba sakamakon ba printing za mu ba. What if muna buƙatar A3? Na mu danna akan A3, kun ga yadda ta koma ƙatuwa. To wajen printing ba A4 bane za ku gani, wata ƙatuwar takarda ce mai faɗin gaske. Okay, to wannan shi ake kira da page size. Okay, so za mu mai da shi letter wanda shine by default. To abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da columns tab. Okay, ku dan gafarce ni, columns element ko kuma columns icon. To columns yana baka dama ka ware rubutunka a page ɗaya. Maybe kana son column, wanda na muku bayani game da column lokacin da muke tattaunawa game da table da kuma wato ainihin object da muka inserting. Okay, so column yana nufin layi ne daga sama zuwa ƙasa, like single column, like column daga sama zuwa ƙasa. Okay, so in muka danna kai, muna da 1, 2, 3, left da kuma right. So yanzu by default yana kan 1 ne. In muka mai da shi 2, kun ga yadda rubutun ya koma, ya raba mana shi gida biyu kamar yadda kuke gani a newspaper da sauransu ko kuma textbooks. To kun ga yadda rubutun ya kama. So in ka gama karanta nan, za ka yi ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa, har sai ka zo nan ƙasa. In ka zo nan ƙasa, a madadin ka je next page, sai ka koma sama kuma sai ka ci gaba daga nan. Okay, so wannan shi ake kira da columns. To abu na gaba shine maybe three columns. Kun ga yadda ya splitting ɗin shi gida uku. By default newspaper takan kasance 3 ko 4 columns ne. So kun ga yadda rubutun mai koma. In ka je nan ƙasa, za ka zo ka ci gaba daga nan, ka ci gaba da in ka kai ƙarshe, sai ka je next page. So this is what we call column a cikin Microsoft Word. Okay, so muna da wato ainihin left. To left, kun ga abin da yake nan bai kai nan girma ba. To left ɗin ita ake so ta column ɗin ya effecting a kai. Okay, haka zalika muna da right. Kun ga wannan ya koma nan. So this is what we call a column. So bari mu ga, let's say bari mu mai da shi two columns haka. Okay, maybe it looks beautiful. So that is that about columns. Sannan abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da page break. Mun yi bayani game da page break a wato ainihin insert tab, wanda shine gashi nan, page break. Okay, so break abin da yake shine yana raba maka page ne Guda biyu ko kuma maybe ya danganta. To amma za ka iya zaɓen page kake so, ko kuma in a form of column, ko kuma text wrapping, ko kuma next page ne, ko kuma continuous, ko event. Let's try column mu gani. Kun ga yadda ya breaking din shi, ya kwashe duk abin da yake nan hannun hagu. Ina ya kai mana shi? Ya dawo mana da shi nan ƙasa. Okay, so wannan shi ake kira da page break. Is not that important. So an mai da shi yanda yake. Bar ne Control Z so biyu domin ya koma yanda yake, ko kuma let's mu mai da shi one column ɗin yanda rubutun mu yake. Okay, so abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da line number. So wannan line number yana nufin a kowane layi kana so kai numbering ɗin shi 1 2 3 4 har zuwa ƙarshe. Zaka ga effect ɗin shi in ka danna akan line number. Muna da continuous, restart each page, restart each section, suppress for current paragraph. So let's say continuous. Kun ga yadda ya fara mana, kowane rubutu zai sa maka layi a kai 1 2 3 4 5 6 6 a ƙasa. Okay, to kun gan shi. So abin da wancan yake nufi a wato ainihin restart each page shine a kowane page in ya zo nan ba 37 ba, a madadin ya je 38 nan ƙasa, sai ya fara shi kuma 1 2 3 4. So let's do that. Mu ce restart each page. Kun ga 1 2 3 har zuwa nawa ne? Har zuwa 37. So kun gani ya ci gaba da 1 2 3 har zuwa ƙarshe shi ma zuwa 7. Okay, so wannan shine abin da ake kira da line number. Haka zalika muna da restart each section. Kowane section zai restart, maybe within paragraphs. I'm not sure about that, so let's click on that to see the effect. Zamu ce restart each section. Shi ma kaman, okay, wannan like yana mana shi continuously. Okay, so suppress for current page. Well, this is not important. Yana ɗaukan abubuwa masu mahimmanci ya yi wato ainihin numbering ɗinsu. So bari ku ƙara ganin effect ɗin wannan da kyau. So bari mu mai da shi none, sannan za mu ce column ɗin ya koma maybe three columns. Okay, so bari mu sa line number yanzu ku ga effect ɗin sosai. Za mu ce continue. Bari mu kashe suppress ɗin. Za mu ce continuous. Okay, this is very very beautiful. So now yanzu muna da 1 2 3 4 har zuwa ƙasa wanda 29. Sannan muna da wato ainihin gashi nan ya ci gaba har zuwa 50 50 something like that, like that, har zuwa 90 something. Bari na zoom out ku gani. Abin da ya sa baya dan nuna mana sosai, bari mu mai da shi two columns. Okay, kun ga yadda ya dawo like that. That is what line numbers does. Okay, so bari mu mai da shi single. Okay, sannan mu cire line number ɗin nan mu mai da shi none. To abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da hyphenation. To hyphenation a turanci shine a to da dama idan muna lokacin da muke secondary, idan kuna rubutu, in kuka zo ƙarshen nan kuna ƙoƙarin ku rubuta, let's say wannan kalman true, sai kasance ka rubuta THROUG ɗin ya kai bango, ba za ka iya ba, sai ka ɗan ja wani layi a ƙarshe, sai ka ci gaba da GH a nan ƙasa. To wannan shi ake kira da hyphenation. Okay, hyphenation. So hyphenation yakan iya maybe taking effect akan syllables na kalma. Okay, so wannan wani abu ne wanda ya shafi turanci, ka'ida ne na turanci. To za mu danna akan hyphenation. Muna da automatic hyphenation, akwai manual. So za mu danna akan automatic. To automatically kun ga cewa wajen da kalman bata isa ba ya ja mana layi, kamar nan wajen, ba ko ina yake ba, kamar nan wajen da muke da di diagnosis, kun gani ya mana wato ainihin hyphenating ɗin shi. Kamar nan wajen again ya mana hyphenating ɗin shi. So that is that about that. That is what we call hyphenation. Idan kalman bata kai ba, sai ya je next line ya dan sa maka minus ɗin nan, ya je next line ya saka maka ita. Okay, so amma wannan ba ko ina yake aiki ba, sai wajen da maybe ka riga da ka fara rubutun, amma ba zai kai ga ƙara kewa ba, sai ya sa ma minus ɗin nan, sai je ya ci gaba da kalma a ƙasa. To kuma ba abin ka ba space ba, saboda wajen zai kaman paragraph ne ka bari, to shi yasa ake saka hyphenation a wajen. Okay, so zaka iya sa manual hyphenation wanda zaka yi specifying wato ainihin abubuwa daban-daban. So za mu mai da shi none, we don't need it. So amfanin wannan hyphenation ɗin kenan. To wato ainihin group na gaba shi ake kira da paragraph group, wanda yana baka daman ƙirƙiran abubuwa iri biyu, wanda shine indent da kuma spacing. Indent mun yi bayani game da shi a home tab, mun ce space ne wanda yake kasancewa a farkon layi. Maybe kana son rubutun ya fara daga wajen W ɗin nan maybe.
To za mu iya ƙirƙiran shi ko kuma mu ƙara mai centimeter daga left zuwa right ko kuma daga right zuwa left. Bari mu ƙara na right ɗin nan. A ya kamata mu selecting wato ainihin value ɗinmu ne. Let's say wannan line muke. Okay, iya wannan line. Okay, so za mu ce bari mu ƙara. Yana ƙaruwa? Nope. Bari ne Control A domin in select all. To bari mu ga za mu iya ƙara mai indent. Okay, kun ga abin da yake faruwa? Yana yi daga right ne yana tafiya. Okay, so bari mu mai da shi 0. Okay, by default yana 1 cm ne. Okay, ko kuma 0 ne, na ɗan manta. Be 0. Okay, 0 cm. So bari mu gwada daga left mu gani. Ƙara, kun ga yanzu ta nagu ne yake shiga. In ka ga dama ka iya goge number nan ka rubuta kaza centimeter, is still the same. Okay, so za mu mai da shi 0 shi ma, because by default yana kan 0 ne. To abu na gaba shi ake kira da spacing. Spacing shine tsakanin layin sama da layin ƙasa, wannan space ɗin da yake bamu shine za ka iya ƙarawa. Akwai before, kafin, sannan akwai after, bayan. Maybe before za mu iya cewa 6 points ko 12 point. Kun ga abin da yake yi, yana ƙara mana spacing ɗin shi, rubutunmu yana komawa ƙanana. Okay, ku sa ido da kyau ku gani. So za mu mai da shi 0 point ɗin shi. Sannan wannan after muna da 8 point ne ko? So bari mu rage shi mu gani. Kun gani? Auto, automatic kenan. Okay, so kun ga da shi ma yake yi, yana ƙara mana wato ainihin spacing ne tsakanin paragraphs ko kuma wato ainihin a kuɗin gafarce ne, ko kuma wato ainihin paragraph ko maybe specific part of your text. To wannan shi ake kira da wato ainihin paragraph group a ƙarƙashin wato ainihin page layout tab. To abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da arrange group. Wannan mun yi bayani game da shi: position, word wrap, wato ainihin bring forward, send backward, selection pane, wanda na ce ba su da muhimmanci. To za mu tsallake su, za mu je wato ainihin tab na gaba wanda shine reference tab a bidiyon mu na gaba. Na'am, so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ku like wannan bidiyon, sannan ku turning ɗin wannan ƙararrawa. Okay, idan kuna tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.